Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da tashar Premium Hausa TV, inda muke kawo muku labaran duniya tare da ni mai karantawa Abubakar Muhammad Biyu. Jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa wato EFCC sun kama shugaban wata coci a jihar Ebonyi bisa zargin yi wa mabiya cocinsa da 'yan Najeriya zamba na tallafin kuɗin bogi daga wata gidauniya, wanda kuɗin ya kai sama da naira biliyan 1 da miliyan 300. Wata sanarwa da hukumar ta EFCC ta fitar a ranar Litinin ta ce an kama faston kan zargin damfarar waɗanda tsautsayi ya faɗa musu da suka haɗa da ƙungiyoyi masu zaman kansu a ƙasar ta hanyar tallata wani aiki da ake neman tallafi na ƙungiyarsa. Haka kuma hukumar ta yi zargin cewa ya nemi waɗanda lamarin ya shafa da su yi rajista tare da biyan kuɗin rajista, inda ya karɓi naira miliyan 100 da dubu 800, inda ya karɓi naira miliyan 1 da dubu 800 daga hannun kowannensu, inda ya tara kuɗi da suka kai sama da naira biliyan 1. Hedkwatar tsaro a Najeriya ta ja hankalin ƙungiyoyi masu ƙoƙarin ta'azzara al'amura a daidai lokacin da sojoji suke iya bakin ƙoƙarinsu dangane da samar da zaman lafiya a yankin da ke fama da rikici a jihar Filato. Wannan dai na ɗauke ne a cikin wata sanarwa da hedkwatar ta fitar mai sa hannun daraktan yaɗa labarai Birgediya Janar Tukur Gusau ranar Litinin da Abuja. Birgediya Janar Gusau dai ya mayar da martani ne ga ƙungiyar HURIWA ta marubuta masu rajin kare haƙƙin bil'adama, wadda ta soki kwamiti da aka kafa domin samo bakin zaren rikici da ya dabaibaye yankin na jihar Filato. Ya ce kwamitin, wanda babban hafsan sojin ƙasar ya kafa da kansa, na ƙarƙashin jagorancin tsohon babban soji mai tarin ƙwarewa. Ƙungiyar ta HURIWA dai a wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi da sa hannun shugabanta na ƙasa Emmanuel Onwubiko ta soki babban hafsan sojin ƙasar, inda ta ce ba da gaske yake yi ba wajen warware rikicin na jihar Filato. Sojojin Najeriya sun ceto wasu mutum huɗu da aka yi garkuwa da su, sannan sun ragargaza maɓuyar mahara a ƙananan hukumomin Yorro da Zing a jihar Taraba. Kakakin rundunar C Brigade Oni Olubodunde ya sanar da haka a wata takarda da ya fitar a garin Jalingo. Olubodunde ya ce sojoji sun samu wannan nasara a dalilin haɗin gwiwar da suka yi da sauran jami'an tsaro a jihar. Ya ce jami'an tsaron sun fara kaiwa maɓuyar maharan da ke ƙaramar hukumar Yorro farmaki a ranar Juma'a. A cewarsa, a dalilin arangamar da jami'an tsaro suka yi da maɓuyar maharan da ke tsaunukan Gembu, 'yan bindigan sun gudu sun bar wasu mutane da suka yi garkuwa da su. Ƙananun hukumomin Yorro da Zing na daga cikin sassan jihar Taraba da ke fama da hare-haren 'yan bindiga da suka haɗa da yin garkuwa da mutane, satar dabbobi, kisa da makami da dai sauransu. Fadar masarautar Birtaniya Buckingham ta bayyana cewa an gano Sarki Charles na fama da cutar kansa. Sai dai ba a bayyana takamaiman nau'in cutar kansar da aka gano sarkin na fama da ita ba. Amma sanarwar da fadar ta fitar ta bayyana cewa sarkin zai fara karɓar magani daga ranar Litinin. Sanarwar ta ƙara da cewa sarkin na cike da kyakkyawar fata game da magani da zai riƙa karɓa, kuma yana sa ran komawa aiki kamar yadda ya saba da zarar damar hakan ta samu. A yanzu sarki zai jingine ayyukansa, kuma ana sa ran sauran manyan 'yan gidan sarautar za su gudanar da wasu daga cikin ayyukan yayin da yake karɓar magani. Kimanin mako ɗaya da ya gabata ne aka yi wa sarkin aiki kan larurar mafitsararsa a wani asibiti da ke birnin London. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump, kuma mai neman tsayawa takarar shugaban ƙasar a ƙarƙashin jam'iyyar Republican, ya ce zai sanya ƙarin haraji kan kayayyakin China.
Idan ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar da za a yi a watan Nuwamba. A wata hira da kafar talabijin ta Fox News, ya ce ƙarin da zai yi kan harajin zai kai kimanin kashi 60 cikin ɗari. Mr. Trump na fuskantar tuhume-tuhume da dama da suka haɗa da yunƙurin neman soke sakamakon zaɓen shekarar 2020, abin da ya musanta. A lokacin shugabancinsa, Mr. Trump ya haifar da ƙazamin yaƙin kasuwanci tsakanin manyan ƙasashen duniya biyu da ke da ƙarfin tattalin arziki, tare da sanya haraji kan kayayyakin China na biliyoyin daloli. A watan da ya gabata ne Sakatariyar Baitulmalin Amurka Janet Yellen ta bayyana cewa shirin da Mr. Trump zai yi na ƙarin kuɗin haraji zai haifar da ƙaruwar tsadar kayayyaki iri-iri ga 'yan kasuwa da ɗaukacin al'ummar Amurka. Jami'an tsaro a Senegal sun jefa wa masu zanga-zanga a ƙofar Majalisar Dokokin ƙasar hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa mutane da suka taru domin nuna adawa da ɗage zaɓen shugaban ƙasar da aka tsara yi a ranar 25 ga watan nan. Magoya bayan jam'iyyun adawa sun yi aniyar gudanar da wata gagarumar zanga-zanga ce a gaban ginin Majalisar Dokokin, sai dai jami'an 'yan sandan sun tarwatsa su tare da kama wasu. Hakan ya faru ne gabanin fara muhawara a zauren majalisar game da ƙudurin ɗage zaɓen shugaban ƙasar zuwa ranar 25 ga watan Agusta shekarar 2024. 'Yan takara na jam'iyyun hamayya sun yi tir da matakin da aka yi na ɗage lokacin zaɓen, inda suka bayyana shi a matsayin juyin mulki ga kundin tsarin mulkin ƙasar. Senegal ta shiga hali na tangal-tangal tun bayan da shugaban ƙasar Macky Sall a ranar Asabar ya sanar da cewa za a ɗage yin zaɓen ƙasar awanni kaɗan kafin fara yaƙin neman zaɓe a hukumance, lamarin da ya haifar da zanga-zanga a ranar Lahadi. To masu kallon mu, da ma wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Ni ne naku Abubakar Muhammad Biyu nake cewa a huta lafiya.